Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da rundunar sojin ƙasar nan ke ikirarin samun nasara kan 'yan ta'adda da ke addabar arewacin Najeriya a jihar Zamfara, wasu rahotanni na nuni da yadda harin ya bar baya da ƙura biyo bayan rasa rayukan fararen hula da aka yi. Su kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP a nan Kano na aika wani sako ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke murna karansu ya kama zaki biyo bayan karɓar 'yan kwankwasiya da suke yi da cewa ba girin girin ba taimai. Sai dai kuma jam'iyyar PDP na ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida, musamman ma a jihar Jigawa, da wasu magoya bayanta suka ci alwashin mutukar aka ƙara tsaida musu Mustapha Sule Lamido, to fa za su taka bakin faranti. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan su da ke farin cikin kasancewa da kuta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshi da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A ƙoƙarin da rundunar sojan ƙasar nan ke yi na ganin bayan masu tada zaune tsaye ta hanyoyi daban-daban a arewacin wannan ƙasa, kama daga kan masu yaƙi da sunan jihadi har zuwa kan waɗanda suke addabar zaman lafiyar al'umma ta hanyar sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sai kuma 'yan baya-bayan nan, wato wasu mayaka da ake kyautata zaton sun shigo ƙasar nan ne daga makwabtan ƙasashe, waɗanda ake wa lakabi da Alakurawa, ta fitar da wata sanarwa ta bakin mai magana da yawun rundunar haɗin gwiwar sojin da ake yi wa kirari da Operation Fansan Yamma, wato Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, inda ta ce ta samu gagarumin nasarar lalata sansanin gawurtaccen ɗan bindigan nan Bello Turji da ke yankin Fakai na ƙaramar hukumar Shinkafa a jihar Zamfara, kamar yadda ya yi wa manema labarai ƙarin haske.
Dakarun haɗin gwiwa na wannan runduna ta Operation Fansan Yamma mun yi nasarar tarwatsa maɓoyar 'yan ta'adda tare da kuɓutar da mutane da ake garkuwa da su a jihar Zamfara. Dakarun, wanda suka haɗa da dakarun ƙasa da na sama, sun kai waɗannan farmaki ne a sansanonin 'yan ta'adda da ke yankin Fakai. Wasu daga cikin sansanonin da aka kai hari sun haɗa da sansanin maɓoyan Bello Turji da Malam Ila, inda sojoji suka kashe 'yan ta'adda fiye da 25 tare da jikkata wasu fiye da 18, wanda hakan ya haifar da koma baya ga ƙungiyar ta'addanci. Bugu da ƙari, mutane bakwai da ake garkuwa da su an samu an kuɓutar da su a yayin wannan farmaki. Don haka ne Operation Fansan Yamma za ta ci gaba da bibiya tare da kakkaɓe duk wasu 'yan ta'adda da ke wannan yanki na arewa ta yamma. Don haka muna gargaɗin dukkan shugabannin 'yan ta'adda da abokanansu da su gaggauta miƙa wuya tare da yin watsi da wannan halin ta'addanci.
Sai dai duk da irin waɗannan bayanan samun nasara da rundunar sojin ke yi ta bakin Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, wasu rahotanni na nuni da cewa ana yawan samun rasa rayukan fararen hula da harin yake ritsawa da su. Lamarin da masana harkokin tsaro a Najeriya ke kallon sa a matsayin wani abu da ya kamata a ce rundunar sojin suna la'akari da shi, ko ba komai don cimma cikakkiyar nasarar da suke fatan samu akan 'yan ta'addar. Kasancewar kurakuran da jiragen yaƙin sojin ke yi na jefa bam kan fararen hula na matuƙar jefa rayuwarsu cikin rashin tabbas, tare da jefa su cikin rashin sanin ina za su dosa a daidai lokacin da suke yin gudun ya da kanin wani wajen ganin sun tserar da rayukansu. Musamman ma a lokacin da 'yan ta'addan suka farmaki ƙauyukansu, kasancewar lamarin yana zame musu gaba kura baya siyaki. Wataƙila waɗancan kurakurai da ke faruwa na jefa fararen hula bam, wanda hakan ke sanadiyar salwantar rayukan wasu, yasa al'umma jefa alamomin tambaya ga ayyukan da rundunar sojin suke yi duk da irin nasarorin da suke ikirarin samu akan masu tayar da ƙayar bayan. Wannan na zuwa ne biyo bayan wasu rahotanni da suke tabbatar da cewa sau 11 kenan jiragen yaƙin Najeriya na yin waɗancan kurakurai akan fararen hula. Duk da irin samun rasa rayukan da hakan ke haifarwa da kuma rashin samun labaran ɗaukar matakai akan masu aikata waɗancan kurakurai duk da binciken da suke cewa suna yi lokaci zuwa lokaci, ko kuma daƙile faruwar hakan a nan gaba da kuma hukunta waɗanda suka yi idan ya kasance akwai sakaci a ciki. Dangane da wannan batu ne muka tuntuɓi masanin tsaron nan Aminu Soja domin jin shin me zai ce akan zargin rashin ƙwarewa da wasu ke yi wa rundunar sojin Najeriya, wanda hakan ke sawa suke aikata waɗancan kurakurai.
Ba za mu ce rashin kwarewa ba, saboda duk wanda zai tuka jirgin gidan soja lalle yana da kwarewa ta musamman. Direban jirgi ma mai ɗaukar fasinja ya je ya ajiye yana da kwarewa ta musamman, bare kuma mai tuka jirgin gidan soja. Kaga zancen rashin kwarewa ba wannan ba ne. Na farko, ko kuskure wajen neman target da su sojojin matuƙa jiragen nan suke yi, idan aka ba su target suna yin kuskure, ko kuma kuskure ne daga Intelligence report, wayanda suke ba su saƙonni ko kuma bayanan sirri cewa ga 'yan ta'adda sun fito. To a cikin waɗannan guda biyu dole ana samun kuskure, shine su masu ba da report, wato intelligence report, wato bayanan sirri cewa ga 'yan ta'adda sun fito a location kaza da kaza. In ma su ne ba sa tabbatarwa da cewa 'yan ta'addan ne suke ba su wrong information, wato bayanai na kuskure wanda ba 'yan ta'addan ba ne suke nuna masu motsin mutane suke gani su ce 'yan ta'adda ne, ko kuma su in aka ba su kuskure ba sa kaiwa ga target ɗin da aka ba su suke sakin waɗannan bama-bamai. Sannan kuma abin da ya sa wannan yake ci gaba, saboda har yau ba a gudanar da bincike ba. Idan ma an gudanar da bincike, ba a bayyana wa al'umma ga sakamakon binciken da ake samu ba. Wannan abin ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, tun da aka fara Boko Haram ake kashe bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.
Aminu Soja, masanin harkokin tsaro a Najeriya kenan. Da wannan kuma a bari shirin ya kai ziyara Santoriyar Arewa, inda muka jiyo sarkin yaƙin ɓangaren Alhaji Sani Garka Ɗan Batta daga jam'iyyar APC na bayyana farin cikinsa a bisa wawashe 'yan Kwankwasiyya da Sanata Barau Jibrin yake yi. Har ma ya bayyana cewa suna jin daɗin kwashe wancan bari, domin kuwa da shi za su yi amfani wajen kayar da jam'iyyar NNPP a zaɓe mai zuwa.
Kwacar, kwancar, kwacar, kwaɗar, kwaran.
Baba, me ya faru kuma haka?
Kwankwaso ne ya bari, Kwankwa ne ya ɓarar da maru babban kifi guda uku. Na ɗaya, tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Abdullahi Baffa Bichi mai ‘yan dangwale. Sai na biyu, tsohon kwamashinan raya karkara da birane, Abbas Sani Abbas mai dattawa mai matasa. Sai na uku, tsohon kwamishinan suri Dugwal Ɗanbatta mai ‘yan dangwale. Naji wai Kingibe yana wata magana wai a daina, a'a, dole Barau maɗaukin fansa ne da Ganduje ya ɓarar, Kwankwaso ya tsince. To yanzu Kwankwaso yana ɓararwa, Barau tsince, ɗauko mana fansar Ganduje. Ganduje da ya ɓarar, Kwankwaso ya tsinta, aka kada mu. Yanzu Kwankwaso zai ɓarar, Barau ya tsince, mu ma mu kada su.
Sai dai duk da irin wannan jin daɗin tsintar dami a kala da Sani Garka Ɗan Batta ke yi na kwashe 'yan Kwankwasiyya, zakin hamayyar nan na jam'iyyar PDP Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo bayyana mamakin sama yake yi kan masu canja sheka zuwa jam'iyyar APC, domin kuwa a ganin sa ina kudan yake ballantana romansa.
Mai abin Sani Abbas yake nema a duniya wanda cewar zai keta haddin kansa, su wulaƙanta kansu, su tuzarta siyasar wannan zamani? Saboda haka wannan abun da suke ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba, kuma a junansu suke wa junansu shagube su biyun nan. Ba ma fara bani Abdullahi Abbas. Abdullahi Abbas ne bugi ƙirji yake cewa wai wane ne ya mutu, waye ba za su kai mutane kirikiri ga kirikiri da za a sa ku in kuka gama wannan gwamnati. Nan kuma shi kansu wannan shugaban gwamnati ta makafi da ba sa ji ba sa gani, mai girma gwamna ya kai da bakinsa na salati wai uban kuturu ya yi kaɗan. Alhaji, wannan magana mutanen Kano ba su ji daɗin wannan magana ba, amma duba tarihi, mai gidanka shugaban gwamnatin makafin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin shine ya alfahari da cika baki akan Malam Ibrahim Shekarau bai da 50,000, amma sakamakon cika baki Allah ya fatali da shi. Alhaji, malam bai da 50,000 ya kawo shi gwamnati. Saboda haka wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba. A ce wai kamar su Abbas Sani Abbas wai yana bin Kwankwaso bashi, bai bin Kwankwaso bashi. Saboda haka Kwankwaso ne ke bin sa bashi.
Duk da ganin baikin mulkin jam'iyyar NNPP da Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo yake yi, hakan bai hana wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke hamayya da gwamnatin jihar Kano ba, waɗanda ake yi wa lakabi da 'yan adawar amana, yaba irin ayyukan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi ba, kamar yadda Halima Mandawari take shaida wa duniya.
Ka duba irin abubuwan alherin da yake, kaga kwanan nan ya fitar da kuɗi ana biyan yan fansho. Wani mutum ma da aka biya shi kuɗinsa faɗuwa i saboda farin ciki da munna, saboda abun nan ya gaje shi ne daga kakan kaka. Kaga dai magana yan fanshon nan tun lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso bai biya ba, daga nan aka fara samun matsala. Haka kuma aka zo mai girma Ganduje i shekara 8 baya biyan yan fanshon nan, amma yau Abba ya ɗau gabarar wannan abu. Yanzu mai girma gwamna kwanan nan itara yan siyasa na jika hantar yan jam'iyya, ko kuma ma in ce mutanen jihar Kano, yi musu ta gomashin alheri wa'annan hammu ɗin nan ma yan amana an ɗosana mu a ciki.
Ba zai ce saboda kina lasa ba ne ba ya sanya yake irin wannan magana.
A'a, yo ai kaga su sun ɗauka kenan mu muna adawa ne mai ma'ana. Saboda haka gwamna madadin cewa kowa ya zama nasa, shi yasa i wannan. Yanzu kwanan nan na ji ana duk wanda ya gama sakandire yake da kiredi 5 ya je ya kai takardarsa haya education.
Halima Mandawari, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC, na rufe bakinta. Shi malamin baka nake turomawa cewa yake dole a jinjina wa gwamnan jihar Kano Bisa irin kaɓakin arzikin da ya yi wa 'yan midiya. Sai dai kuma ya ce akwai buƙatar wannan rabo ya kai ga 'yan midiya na karkara, domin kuwa halin yanzu ba su san ana yi ba wai kunu a wani gida.
Mai girma gwamnan jihar Kano, da ka hawan kafa ka fitar da maƙudan kuɗaɗe tiriliyoyi, ka sallami 'yan fanshan jihar Kano, ka ƙara fitar da kuɗaɗe ka kai mana 'yan makaranta, ka ƙara fitar da kuɗaɗe ka sa mana sololi, ka ƙara fitar da kuɗaɗe ka gyara mana hanyoyi, ka ƙara fitar da kuɗaɗe ka yi mana abubuwa na alkhairi. Wai gwamnan jihar Kano, tunda ake gwamnati a jihar Kano an taɓa yin kuwa mai aikin ka, ka taimaki ɗan jam'iyya, ka taimaki ɗan APC, ka taimaki ɗan PDP, ka taimaki NNPP? Ba a taɓa ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, wa'annan mutane fa da suke so ka dinga faɗan wa'annan maganganu, ka ƙyale su. Mu 'yan gwagwarmaya irin su Alhajiji na Goda, irin su Zawaki, irin su Lawan Baka nake ciro ma, su ya kamata a ce su fitar da wannan martani, saboda su ne 'yan jam'iyya cikakku. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kano, wannan farabo da kai har yanzu bai kawo fa 'yan midiya na 'yan ƙauyuka ba, ba su samu wa'annan abubuwa ba. Ni ba ta ni nake ba, amma mutanen mu 'yan ƙauye fa a taimake su, su ma wa'annan mashina a basu.
A daidai lokacin da Lawan Bakanike ke ban irin hoɓɓasan da gwamnan jihar Kano yake yi wa al'umma, su kuma 'yan Kwankwasiya 'ya'yan masu buƙata ta musamman cewa suke duk da wofintar da iyayensu da gwamnatin ta yi. Hakan bai ishe ta ba sai da ta zo tana amfani da irin nakasar da Allah ya yi wa iyayen nasu wajen mayarwa da 'yan adawa martani. Kamar yadda Salihu Abubakar daga ƙaramar hukumar Bichi yake faɗa.
Kan maganar da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi kan iyayenmu da yake faɗa uban kuturu yayi kaɗan, kuma mu cikakkun ƴan Kwankwasiya ne. Mun dangwala mai ƙuri'o'in mu, mun zaɓe shi a ƙaramar hukumar Bichi a zaɓen gwamna da aka yi. Ya ci zaɓe, mun muna sa ran ya mana aiki, kuma ba a taimaka mana ba, a taimaka iyayenmu ba, kuma an zo kuma ana zagin iyayenmu. Yayi wannan maganar lokacin zaɓen ciyamomi, ya zagi iyayenmu, ya ce uban kuturu yayi kaɗan. A taron da ya na shekaran jiya da ya wuce ya ƙara ga wannan magana. To shin iyayenmu wani laifi suka yi masu yake ambata suke zagin su, ko kuma a'a halittar da Allah ya musu ce ba a so?
Daga ɗinka riga ba wuya ko sai ku ara ku yafa?
Ai ba magana ka ɗinka riga ba wuya bace ma arami ya fa ba. Ai magana ce ta iyaye da ake zagi, ba wai magana ce ta wannan ba.
Ya ce maka zagi yake nufi da wannan, ba karin magana ba ce?
Karin magana ta Bahaushe, amma kuma sai a girma duba iyayen da suke da wannan din. Ai wani yana da ciwon abin da zai ji a jikinsa. Kullum dai ana magana dai akan masu buƙata ta musamman, amma mu har yanzu ba a iyayenmu ba, kuma ba an mu ƴaƴansu ba ma.
Salihu Abubakar daga ƙaramar hukumar Bichi kenan. Idan kuma shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Minjibir, Jiyo Muktar Bayero Kunya muka yi. Yana yabawa irin ƙoƙarin da shugaban ƙaramar hukumar su Honorable Jibrin Nalado yake yi musu.
Abubuwan da Jibrin na Lado ya yi mana yau duka bai fi wata 2 ba da hawa da 'yan kwanaki, amma zuwan Jibrin na Lado ya ɗau azama na gyaran makarantu, asibitoci da kuma musamman wajen bunƙasa tattalin arziki na ƙaramar hukumar Minjibir, gyaran kasuwoyinmu da muke da su a ƙaramar hukumar Minjibir manya guda uku, da kasuwar Kunya da Geranya da Ladin Ɗandake, wanda tun da aka ƙirƙiri wannan kasuwar ba a taɓa yin wani shugaban ƙaramar hukuma ba wanda ya kula da wannan kasuwoyi domin ya ciyar da su gaba ko ya gyara su. Duk rumfunan su sun lallace, sun yi abin nan, amma yau Allah ya kawo mana Honorable Jibrin, matashi mai son yin abin ayaba a ƙaramar hukumar Minjibir, ya zo ya karɓi koke na al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir, yana gyaran kasuwa domin ya bunƙasa tattalin arziki na ƙaramar hukumar Minjibir. Ka san ita gwamnati ya danganta da experience ɗin da shugaba yake da shi, tunda aiki ne ya rubuta ya tura kuma an sahale masa a yi.
Ana iya cewa ba wai iya al'ummar ƙaramar hukumar Minjibir ne kaɗai ke sharɓar roman dimokuraɗiyya kamar yadda Mukutar Bayero yake faɗa ba. Domin kuwa al'ummar ƙaramar hukumar Fagge cewa suke madalla da irin wakilcin da Honorable Barista MB Shehu Fage yake yi musu a majalisar tarayya, kamar yadda Ɗahir Ɗan Baba Fatir yake tabbatarwa.
Muna godiya mu al'ummar karamar hukumar Fagge, musamman mazaɓata ta Kwaciri inda nake wakilta, duba da irin aikace-aikace na alkhairi da yake bijiro mana da su, musamman a wannan dab da cika shekara 2 ya samar mana da asibiti wanda akwai shi dama already, ya rushe shi aka ɗora masa bene, za a zuba masa gadaje akalla guda 40. An yi modernizing ɗinsa ya zama na zamani wanda duk karamar hukumar Fagge ma ba asibiti kamar shi. Renovation a masallacin Juma'a da ke garin Alfa da kuma garin Sabon Birnin Kwaciri. Saboda haka muna godiya a gare shi musamman yadda yake taimakon 'yan jam'iyya. Shi ma mai girma dan majalisar mu na tarayya Barista MB Shehu Fage, muna mika godiya ta musamman a gare shi wajen yadda ya dubi mazaɓata ta Kwaciri ya samar mana da makarantu wanda ake kira model firamare guda biyu. Ɗaya an yi ta a makarantar Mai Ɗora wanda an kammala kusan kaso 2 cikin 3, kaso 1 rage, yanzu haka ana cikin aikinsa. Kuma ya tafi garin Jaba ya samar mana da irin wannan model ɗin ta zamani.
A daidai lokacin da Ɗahiru Ɗan Baba ake bayyana jin daɗin sa bisa irin kaɓakin arzikin da wakilansu suke yi musu. Su kuma al'ummar unguwar Bacirawa Ungwaggo Gabas kokawa suke yi bisa rashin wutar lantarki da suke fama da ita.
Wanda hakan ta sa Alatilas Siraja Ahmad, shugaban ƙungiyar Yabanya Development Association, shigowa tare da yin kira ga Sanata Barau Jibrin Maliya ya dube su da idan rahama ya kawo musu ɗauki.
A matsayinmu na mazauna, wato 'yan wannan unguwa Bacirawa Hayin Gabas, muna da matsalar wutar lantarki sama da shekara 3. Duk hanyar da ya kamata mu bi na neman tallafin da za mu samu gyaran nan, shugaban karamar hukumar mu ya sani, dan majalisar jiha ya sani, dan majalisar tarayya ya sani, kai hatta sanata wakilinsa mun tura sako a dube mu, saboda akalla muna da gidaje a unguwan nan ya kai mutum 15,000 zuwa 16,000, amma ba mu da wutar lantarki, ba haske. Harkar security nan kawai ta isa tashin hankali. Don haka muke kira da mai girma distinguished senator na Arewa, saboda mun ji alheransa, ya gama da areas, ya shigo wasu eriyoyin ma yana masu. Shi ne muke Sanata Barau Maliya muke neman dan Allah dan Annabi ya taimake mu irin wannan alheri da yake kwararwa a Kano gabaki ɗaya, domin yanzu ya gama Kano, ba sanatan Kano ta Arewa ba ne ba, sanatan na Najeriya baki ɗaya. Muna fatan alherin da yake kwararwa ya shigo mana Bacirawa Hayin Gabas. Makarantun allo suna buƙatar fitilun nan da ake sawa a sa masu su karatun allo.
Surajo Tela Batirawa kwanar Ungogo Gabas kenan. Da wannan kuma bari shirin ya kai ziyara wajen rabon tallafin shinkafa da gwamnatin tarayya ta ga daukacin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, wanda aka fara da ƙaramar hukumar Nasarawa. Har ma yayin wannan rabo muka je Honorable Abdullahi Tanko ya kasai, babban mataimaki ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan al'ummar yankin Arewa maso yamma. Yana bayani dalla-dalla dangane da dalilan da suka sa a suke rabon wannan tallafi.
Wannan shinkafa mun ba mata, mun ba wa matasa, sannan mun zakulo mutane a cikin wannan local government namu Nasara, mutane wanda ba su da ƙarfi. Muka duba, muka zagaya, muka samo su, sannan muka ɗebo iyayen jam'iyyar APC su ma su zo mu yi wannan abu tare da su, saboda gwamnatin nan ta APC ce. Don haka muka ya kamata a taimaka al'umma don a rage musu raɗaɗi, ba wai don a ce an yi magance yunwa ba, a'a, taimaka musu don a rage raɗaɗin rayuwa da ake ciki. Mun fara da Nasara local government ne, kuma an ba da shinkafa 200. In Allah da muna so mu je 44 local government nan, duka ƙananan hukumomi 44 za mu zagaya a yi wannan tallafi. Mutane ne daga unguwanni muka ɗauko su, amma dole mu saka 'yan jam'iyyar mu saboda su ma su tabbatar, kuma su suka yi wahala aka kawo gwamnatin nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙarin ya duk yadda zai yi ga cewa ya dawo da tattalin arzikin ƙasar nan. Gashi yanzu muna gani cire tallafin nan tabbas ya kare raɗaɗi, amma a cikin lokacin sannan yanzu ga matatar fetur ta Port Harcourt kashi 60 a cikin kashi 100 ta dawo tana aiki.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin Honorable Abdullahi Tanko ya kasai, shi ma Safiyanu Abubakar, tsohon shugaban hukumar zakka da hubusi na jihar Kano, ya amshi abin magana tare da yin godiya a madadin al'ummar Nasarawa bisa wannan tallafi da aka yi musu.
Wannan rana da muka zo mu ga wannan tallafi da ɗan uwa ya kawo mana tun daga federal government domin ya rage wa 'yan uwa wato raɗaɗi na zafin irin yanayi da ake ciki. Wannan shine abin da ake buƙata a wannan lokaci, domin babu abin da Allah subhanahu wataala yake ɗaukaka mutum gare shi ko kuma ya fifita shi ya bashi nasara a rayuwa fiye da wato ya ciyar da abinci. To wannan bawan Allah ya kawo mana abinci an rarraba al'umma, musamman masu ƙananan ƙarfi na wannan ƙaramar hukuma tamu, kamar kuma yadda aka ji daga bakin sa ya faɗa cewa daga wannan karamar hukuma insha Allah ƙananan hukumomin 44 kowanne za su amfana da irin wannan tallafi na abinci. Muna godiya gare shi, kuma muna godiya da shugaban ƙasa Dr. Bola Ahmed Tinubu. Muna godiya gare shi ƙwarai da gaske, musamman abubuwa da suka faru da yawa a jihar Kano, irin na mukamai da ya rarraba al'umma da irin tallafi da yake kawo jihar Kano. Muna fata ya dore da wannan.
Da kalaman na Safiyanu Abubakar zamu leƙa unguwar 'yan mata da ke ƙaramar hukumar Dala, inda muka jiyo daga cin 'yan matan Malam Babangida Aliyu na bayyana jin daɗinsa bisa tallafawa harkar lafiya da ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dala Honorable Ali Sani Madakin Gini yake yi musu.
Muna godiya ƙwarai da gaske da mai girma Deputy Minority Leader bisa wannan ƙoƙari da yake yi a harkar lafiya da sauran al'amura ma baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske da tiritiri da yake yi da al'ummarsa. Kamar yadda kowa ya gani, yanzu gashi mun rabauta da tallafi na magunguna ake raba marasa lafiya. An zo da likitoci, ga sunan suna ganin marasa lafiya su duba su ba su magani kyauta. To wannan ya yi kyau ƙwarai da gaske, an taimaki al'umma musamman marasa ƙarfi. Muna godiya ƙwarai da gaske da shi Deputy Minority Leader bisa wannan hange da ya yi na ganin ya kamata a taimaki al'umma. Muna ƙara kira ga shi bisa wannan zakakurshewa da yake yi ta tallafar al'ummarsa. Muna so in wata damar ta dawo, to a kuma ci gaba da kula da wannan yanki namu mai albarka.
Malam Babangida Aliyu daga cin garin 'yan mata kenan. Da wannan kuma bari shirin ya bulaguro zuwa jihar Jigawa, inda muka jiyo musu bahu a tanda na yaba irin ayyukan raya al'umma da gwamnan jihar Jigawa Malam Namadi Dan Modi yake yi.
Mun leƙa, mun leƙo, mun ga irin abin da mai girma gwamnan jihar Jigawa yake yi, Malam Umar Namadi Dan Modi. Dan Allah ka je ka ga jihar Jigawa yadda aka seta ta, yadda aka dora ta akan layi, yadda ma'aikatan gwamnati suka nutsu suka gyaru, kowa ya tsaya a tsaya matsayinsa, kowa yake aiki akan aikinsa. Allah ya ni wa jihar Jigawa ni'ima, ya azarta ta da jarumin gwamna wanda gwamnatin ce a gabansa ta jihar Jigawa. Dole kowa da kowa ya fito a koyi da irin wannan ƙungiya Dan Modi. Yanzu ma mu muka fara a tallata ayyukan mai girma gwamna, ingantattun ilimi da yake ƙara tabbatar da shi a jihar Jigawa, gyaran asibitoci da gina manyan asibitoci da gyaran magudanan ruwa da dukkanin wani abubuwa da yake samarwa a jihar Jigawa wanda zai daɗaɗa wa al'umma. Dole wannan ƙungiya a yaba mata. Dan Modi yanzu ma muka fara ƙarƙashin jagorancin wani rabul Mula Hadeja da sakataren Salai Shehu Gumel. Waɗannan mutane babu shakka suna dukan jikinsu da ɗanyen kara, sun tashi tsaye su kai su kawo ƙananan hukumomi kaf na jihar Jigawa, babu inda ba su da shugabanci, babu inda ba sa shiga su ratsa. Don haka nan mai girma gwamna muke gaya ma da a kula da wannan ƙungiya ta Dan Modi yanzu ma mu muka fara.
A daidai lokacin da Musbawa Tanda ke bayyana irin yadda gwamnatin APC jihar Jigawan ke yin aikace-aikacen raya al'umma, ita kuma jam'iyyar adawa ta PDP a jihar ci gaba take da fuskantar rikicin cikin gida da ya ƙici ya ƙi cinyewa. Kamar yadda Kwamarar Tasiu Sani Manaja a shugaban ƙungiyar matsakaitan dattawan jam'iyyar PDP na arewacin wannan ƙasa yake shaidawa.
A jihar Jigawa akwai wa'yansu da muka gano su 'yan aluta, ba su da sana'a, suna nan sun dage su lallai lalle shugabancin jam'iyya suke nema a ba su domin ya zama su samu dama da za su ci gaba da samun gurin sun mai da ita kamfani su ci gaba da cefane.
Ta aluta ai mabuɗi ce ta siyasa.
Aluta irin wannan ba a siyasa ta irin wannan real politics ake yin ta ba. Duk mutumin da ka tabbatar a harkar shugabanci bayi da sana'a, yawon sai ya dinga bin 'yan jam'iyyan adawa da su yake karɓar kuɗin cefane. To duk da ka bashi jam'iyya, jam'iyya ta zama kamfani, zai ci gaba da sai da jam'iyya, ya ci gaba da sai da 'ya'yan jam'iyya, ya zama duk mutumin da zai zo ya harkar jam'iyya an mai da shi sara, zai zo ya saka kuɗin sa a yi. Haka kuma wancan kuskure da aka je aka yi shi shekarar 2023, mai girma jagoran jam'iyyar PDP na jihar Jigawa, tsohon gwamnan Jigawa Alhaji Sule Lamido, aka zo ɗanka yayi takara, kana gani aka yi faɗuwar bakar tasa. Muna so mu gaya wa al'ummar jihar Jigawa cewa har suka yi kuskure suka kuma bari aka ba wannan mutumin takara 2027, mun ci gaba da gaya wa 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Jigawa ba za su karɓi cushe ba.
Da kalaman na kuma da Tasiu Sani Manaja za mu dawo gida jihar Kano. Zarcewa karamar hukumar Tarauni, inda can ma rikicin cikin gida a jam'iyyar APC ke ci gaba da canza sabon salo. Domin kuwa nan ma Jiyo Sani Dimus muka yi na isar da wani sako ga tsohon dan majalisa a wannan karamar hukuma.
Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, ka je ka binciki tarihin karamar hukumar Tarauni. Duk wanda yake kan kujera ya sake aka wuntsulo da shi ya faɗo, wallahi baya koma. Sannan mun ji dama wasu 'yan karan kaɗa miya, yaranka da kake turowa masu neman saka maka rigar kariya, to ka sani daga kai har su dama dukkan ku bakin haure ne, hauro katanga kuka duro karamar hukumar Tarauni. Sannan shi kuma wancan ka je gaban 'yan Kwankwasiya ka ce kai dan Gezawa ne, in ka zo gurin Kabiru Gai ka ce kai dan Albasu ne, sannan idan ka zo karamar hukumar Tarauni ka ce da Hafizu Kawu kai dan karamar hukumar Tarauni ne. To ni dai na san babu wanda aka taba ya fa a karamar hukuma guda uku. To tunda kaga ba ka da asalin karamar hukuma, to wannan faɗan ba naka ba ne. To in banda ma gigiwa da rawa kai da kuma neman gindin zama, meye haɗin agola da rabon gadon ƴaƴan masu gida? Sannan da kake maganar an yi wa Hafizu Kawu antifati, ka je ka tambayi Hafizu Kawu ko kuma shi ya shigo ya ƙaryata. Ni a gabana ana gobe zaɓe, Ja'oji ya ɗauke ni ƙarfe 3 dare mun je Bristol mun samu Hafizu Kawu, saboda shi ya kira Ja'oji ya kawo ma gudunmuwa. Hafizun nan kwalla ne take fita a idansa. Duk wanda ya ba kayan aiki gaba ɗayansu kowa ya kashe waya sai ya kasa samun kowa. Gashi saura awa 3 ko 4 ko 5 a shiga zaɓe. Don haka Ja'oji ce karka damu da kuɗina da lokacina, zan baka gudunmuwa.
Sani Dimus daga jam'iyyar APC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.